Wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tausayawa nake ta yi idan na ga matan karkara. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara, kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wataran shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya. Rabbana kare mu.
To, Tanimu, sai a dage ga aiki. Kaga dai an riga an maka aure. A jajirce. Ita wannan kujera da har gani tamu ta gidan ga kasan tana da yan uba da yawa. To da zarar ku baka yi ƙoƙari ba, ba za a yi ka same ta. Don ba wani abu ka sa ka same ta ba, ya danganta daga ƙoƙarin kaurin noma. Kaga yanzu shekara mai zuwa sai in baka gona can ta gabas, a ban maka ita gaba ɗaya, amma ya danganta daga ƙoƙarin ka fa. In baka yi wani ƙoƙari ba, ba wani abu da za a yi. Amma kaga ana baka waccan gona kuma sai naɗa kai riman sarkin noma. Ko ya gani? Yawa Tanimu, a dage, a dage, a jajirce. Noma abu ne mai son naci sosai.
Ai in Allah ya so baba, ba zan baka kunya ba.
Alhamdulillah Tanimu, alhamdulillah.
Sannan zan mai da hankali na akan abin da ya shafi aikinmu na gona. Kuma ita Indo, in Allah ya so ya yarda, zan ba ta kulawa gwargwadon iko baba. In Allah ya so ya yarda, ba za a samu matsala ba.
Alhamdulillah.
Allah ya so ya yarda baba.
Kaga ka dai fara hankali to ba je ko ina ba.
Har dai ma ƴan ayyamin yariman nan.
Yarima ya danganta daga ƙwazonka.
Zan mai da hankali sosai.
To ka mai da hankali.
Zan mai da hankali baba.
Insha Allah shekara mai zuwa gonar gabas taka ka zama yarima kuma. Tashi ka je.
To baba.
Dama shine a kiran na kai maka.
To na gode baba. Na gode baba. Na gode.
Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To, Malam. Salamu alaikum. Madalla, sannu da zuwa.
Sunana Malam Jamilu Adamu Esco. Ina ɗaya daga cikin malaman makarantar su Indo. Kuma kwana biyu ta daina zuwa makaranta, shine aka zo aka ce in zo in diba shi lafiya. Ta daina zuwa makaranta.
Allah sarki. A gaskiya sannu da kulawa. Ha, alhamdulillah. Ai Indo ta yi aure.
Aure kuma?
Aure.
Wani aure? Yana tana karatu.
Allah ya sa ga malam. Wannan yana da nasaba da ‘yata ce, kuma wadda nake da cikakken iko a kanta. Ko akwai wanda ya haifa mai ita? Sai kuma mi?
Allah ya baka haƙuri. Abun bai kai faɗa ba. Na ga yana ce mai hazaƙa tana karatu a ajin ƙarshe a cire ta. Na ga da za a ƙyale ta.
Eh.
Ta ci gaba karatunta. Za ta samu ƙwarin karatu.
Allah ya sa ga malam. Na fuskanci dai maganar ka kaso.
To dakata malam, wannan tsari na ne kuma shi ne aiwatar. Don haka ka koma ka sami waɗanda na baka saƙo ka sanar da su. Indo ƴata ce kuma na mata aure. Ah! Don Allah ka ɓace min daga ni, kaji. Ka ji wata magana? Kamar kuna ɗaya an yi an ma Indo aure.
Hakika kun cuci yarinya. Mai yarinya mai karatu mai hazaƙa a ce a mata aure. Gaskiya an cuci rayuwarta. Bai dace a cire ta da karatu ba.
Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Na'am.
To Tanimu, dan Allah in ka hita ka ga abin marmari ka sayo min.
Kai, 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 kai! Wai ke babu ran da zaki bari na in huta. Ashe zuwa asibitin nan ne mu masifa, ni masifa ya jawo min. Shikenan kin bi kin ɗauki likita, kin ɗauki huɗubar wanga likita ko? Kin ɗauki huɗubar likita, ya huɗubar ma dai shedan. Da ki ta min da hankali ki hana min zama lahiya. To bari in faɗa miki. Bari jin gidan ga ana cewa gidan sarkin noma. To mu komi kan tsari yake. Nama da kinka gani sai layya muke ci ne. Nama da kinka gani ko kuma in kaddara aihuwa ta taho an yi zanen suna kan nan mu ci. Ke bari in gaya miki Indo, ko bisa ta mutu cikin gida gashi wanga gida da kika gani. Sarkin hawa aka kira ya saita. In ya ce ba ya saye kan nan mu yi rarrabarta kuma kowa bashi za a bashi. Muna canta muna kuka.
To Allah ya baka hankuri.
Dole, dole ai, dole ki ce, dole ki ce. Wallahi ban ɗaukar miki wannan. Wallahi ban ɗaukar miki wannan.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga.
Tanimu.
Warwaja.
Tanimu.
Warwaja.
Ina ka shige kwana biyu an yi takai tungar haki ba ka da labari.
La, an yi takkan nan?
An yi. Kash, kash, kash.
Kai. An yi kace min.
Ai an yi takai. To amma gar ka damu. Wani sati za a sake.
To in Allah ya so ya yarda Warwaja, wallahi ƙafa ta ƙafarka. Ba a bari na Warwaja.
Tanimu, ya na ga hularka ta jirge, ya an kai?
Bari, bari Warwaja. Ai Warwaja ina gaya ma mata. Mace duk ta kasance ba ta da tausayi ba ta da imani to Allah dai shi gyara.
Sai addu'a.
Mace ba ta da tausayi ba ta da imani.
Sai addu'a Tanimu.
Kai Allah ya sauke. Am Warwaja. In sha maka Allahu wani sati wallahi da ni za a buga takkan nan da ni za a kare ta.
Shi dai hakan.
In Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda.
Malam Aqilu, Malam Aqilu. Malam Aqilu mai doya da kaji.
Malam Tanimu.
Ya kasuwa. A bani kaza.
Malam Aqilu, Malam Aqilu.
Malam Tanimu.
Ai Malam Aqilu, duk in ba wurinka ni taho ni ci kaza ba da doya, wallahi sai in ji da sauran gyara.
Kai Malam Tanimu, yayi.
Shin Malam Aqilu, shin nawa ma kazan nan take shin ka faɗa min?
Malam Tanimu, faɗi nawa zan baka? Na faɗi maka ya kai so uku, 150 na gaya ma.
To ka san suya ce taka daban da ta kowa.
To ya an kai haka nan muka rarraba.
150 kenan?
150.
To ina kake Malam Aqilu?
To gani ina sauraron ka Tanimu.
Kunsa min doya 50.
An ka haɗa 200 kenan.
Jikka kenan, jikka guda.
Jikka guda kenan. Ba To ya daidai.
wallahi jikka guda. Ah, mun inda ka san sha'ani na mata ba tausayi.
Gaskiya ne.
Mata ba su ganin tausan mutane. Har in Allah ya haɗa ka da tururuwa.
To haƙuri za ka yi.
Me na cin tsiya.
Haƙuri za ka yi.
Auna min ta 50, samin ta 50 leda.
To yayi.
Taso, taso samin ta 50 leda.
To yayi daidai. Masha Allah.
Wallahi mancewa ni sai da na kai ga hancin ga.
To yayi. Gashi to.
Auna min ta 50, auna min ta 50.
To yayi daidai.
Samin ta 50 leda.
To masha Allah.
Ah, ina gaya ma Malam Tanimu.
Allah ya so ya yarda, wata shekara ni ma sai na noma doya, sannan in zo in fara kiwon kaji, insha Allah.
To gashi malam.
Yawwa, Malam Aqilu. To ina Malam Aqilu?
To ina sauraron ka.
In Allah ya so ya yarda, ranar kasuwa.
To masha Allah.
Da na ci kasuwa ni dawo.
To yayi.
In sha maka Allahu, Malam Aqilu.
To masha Allah.
Ranar kasuwa.
To yayi.
Da na ci kasuwa ni dawo.
To masha Allah.
Ina cire jakkarka guda in baka.
To Allah shi nuna.
Na gode, Malam Aqilu.
To abu yayi.
Na gode, Malam Aqilu.
Allah ya tsare.
Na gode fa.
To yayi.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Yayi.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara, kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wataran shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kare mutuncin mu, kar mu tsunduma a wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kare mutuncin mu, kar mu tsunduma a wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. ‘Ya'ya kyautar Allah, in ya baka to kai godewa. Sannan kai renon su akan hanyoyi kyawawa. Kar ka zalunce su, ka saka su cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Sannu da aiki.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci.
To ki ɗauko min hura ko?
Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to
Ki tashi ki je ki tsince mai haki ko? Ki yi zaune kina ta kallo na.
Ko shari ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga Kafin a je wata
Shi an matsalar jan mace. Kai ki take min shika. Akwai sabon shika na nan. Akwai sabuwa ki tsince.
Yaran bana fishe mu cikin
Kawai mata ba ku san darajar aiki ba.
Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Watsa can ga kadada.
Mai kwaɗayi na ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Can ga kadada zaki watsa.
Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kare mutuncin mu kar mu tsunduma a wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. ‘Ya'ya kyautar Allah in ya baka to kai godewa. Sannan kai renan su akan hanyoyi kyawawa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kare mutuncin mu kada mu tsunduma a wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. ‘Ya'ya kyautar
Salamu alaikum. Lafiya lau. Zali, abinda nika so in gaya maki shine ki ta hankuri. Sannan bayan hankuri kuma ni rayuwa ta ta duniya da ke riƙe ma Zakari. Kusan na lafiya shi ɗaya a gare ni. Sannan komai ina iya maki saboda yaron nan Zakari. Kina ji da kyau? Ki babbe wagga ita ina taki. Kin gane ko ni zama hankuri ne ɗin da kai da ita. Kina ji Zali ko? Sannan diga diga. Eh, nama ne na so maki. Ki canye abin ki ke ɗai. Kuma kakki ba kowa ko tsinkewa. Don in kin ka ba fa asiri na to ma zai yi. Kin ji ko? Eh, eh, a zanna lahiya Zali. Eh, na gode.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa.
Goggo, ga ruwan nan a bakkan geron in niƙa.
To Indo.
Gashi, in ki gama niƙawa sai ki zo ki sa sanwa.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Ɗan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wataran shi za ka yi girbewa.
Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi na ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. Taimaka da mutuncin mu kada mu tsinduma a wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Kai?
‘Ya'ya kyautar Allah in ya baka to kai godewa. Sannan kai renon su akan hanyoyi kyawawa. Kar ka zalunce su.
Ina baki labari Indo. Waccan damana da ta wuce, so uku ina girbe dawa a gonata. Saboda mu kin san gidanmu rani da damana noma muka yi. Saboda mu noma muka gada. Shi yasa hatsin mu ma da kin ka sani Indo da abincin mu to ya bambanta da na kowane gida Indo. Indo, yanzu wannan mice ce ba loma ba ce? To in tahi wani gidan yanzu in ganta, to ina iya gano daga cikin hacinmu ne.
Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wata shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne.